Zalunci bai yi ba. Allah baya son azzalumi. Shikenan yanzu a Najeriya in malami ya fito yana irin wannan maganar nawa, shikenan sai a bi shi har gida a je a kama shi. Ka jima baka kama ni ba. Ka jima. Wai za a tada hankali. Akwai tashin hankalin da ya kai kirkiro Boko Haram da aka yi muka rayu a cikinta? Aka kirkiro koronan ƙarya, aka kirkiro yanzu gashi nan wasu a yankin nafas. Duk wannan ba masifa bane? A bar mu da zaman lafiya ma an hana mu, ga gana mana azaba da kaza, ga kaza, ga kaza, zaman lafiyan ma an ƙi a bar mu. Ba a baka wutan NEPA enough ba, ba a baka security enough ba, ba a baka ruwa enough ba. Me aka a Najeriya ta da kaka, me aka masa wanda yake jin daɗin rayuwa? Me aka maka? Tsakani fa da Allah. To kwantar da hankalinku. Cewa a je a yi zanga-zanga ko a tada hankali ba shi sunna ta karantar ba. Ka koma zuwa ga Allah. Bari in gaya muku addu'o'i guda uku a ci gaba da yin ta. Wallahi duk wani azzalimi a ƙasar nan sai Allah ya karya mana shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren malamin addinin musuluncin nan matashi wanda ake kiransa da suna a Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy ya fito ya kauda tsoro, ya caccaki gwamnatin Buhari da kuma gwamnatin Tinubu duba da irin abin da yake faruwa a Najeriya. Shehin malamin ya fito ya gaya, ya faɗi, ya rufe tsoro, ya gaya al'umma cewa duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya nan gwamnati ce haddasana. Inda shehin malamin ya ci gaba da magana cewa Buhari tunda Buhari ya fara mulki shekara 8 har zuwa lokacin da Buhari ya zo ya sauka daga mulkin Najeriya, babu wani abu da ya tsinana wa Najeriya sai dai ci baya da Najeriya ta samu. Inda malamin ya ci gaba da cewa a duba har zuwa a yanzu da ake ciki a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, yacce man fetur ya ƙara tsada, mutane a Najeriya suna cikin wani mawuyacin hali. Inda malamin ya ci gaba da zayyano maganganu, inda idan aka ji yanayin yacce maganganun da shehin malamin ya zayyano, za mu gane cewa idan da wata inda Nijar ce take da tattalin arziki da albarkatai irin na Najeriya, da Nijar ta shiga tana cikin walwala da jin daɗin da ya fi Najeriya, duba yadda yacce ake kyautata wa shugabannin ƙasar Nijar zato na cewa suna da kishin al'ummarsu. A ƙarshe malamin kuma ya ba da addu'a wacce za a yi duk wani wanda yake da hannu a wajen musgunawa talakawa a Najeriya, Allah Ubangiji ya karya shi, ya wulaƙanta shi. Ku biyo mu yanzu a wannan tashar tamu ta Zumuncin mu TV don jin gwalagwalai, cikakkun bayanai, maganganu na rashin tsoro da wannan shehin malami da ake kira Malam Dr. Abubakar Pharmacy ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Farko muna so mu gabatar da nasiha ga abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya. Amana ne, dole mu yi magana a kai. Kuma kafin mu je kai, ina ba wa matasa shawari. Kowanne matashi kada ya raina sana'arsa, ya tsaya akan sana'ar da yake ta addu'a. Kai ta karanta irin su rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kar ka yadda da safe baka yi kafa 100 ba, da yamma kafa 100. Ka zo ka ne a karanta hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. In bashi ne maka yawa, ka zo ka ne zama ka ne a karanta Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Abubuwa sun cunkuse maka a rayuwa, ka rasa yadda za ka yi. Ka zanna ka yi ta tasbihin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Su irin su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Yanzu lokacin da za ka yi ta karanta wa'annan addu'o'in ne. ‘Yan uwa, kowa dai an haska masa ya ga me ke faruwa a ƙasar mu Najeriya. Haka ne? Na farko laifinmu ne. An gane? Na farko laifinmu ne. Lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ake ta harkan Boko Haram da kashe-kashe, muna ta azumi, muna ta addu'a, mu yi ta fatan Allah ya kawo mana canji da kansa.
Sai muka ga kamar mu muka kawo canji da kanmu, muka zaɓi Baba Buhari. Haka ne? Gaskiya Buhari ya ci amanar mu. An gane? Maganan gaskiya, ya ci amanar mu. Wannan bawan Allah, hatta takalmin ka sanda ya ce ka siyar don ka tura masa kuɗi a zaɓe shi, haka ne? Mai akuya waya sai da akuyarsa ko? Mai waya ya sai da wayarsa a zaɓe shi. To mu yi questioning kanmu, za ku gane matsalar daga mu ne. Muka sai da abubuwan, muka rinka tura katin naira 100 100 don Baba Buhari ya ci mulki ko? Da ya ci mulki, maimakon mu haɗu mu koma zuwa ga Allah mu yi ta addu'a, sai muka ga shine zai cire mu a halin da muke ciki. Yau Baba Buhari ya gama shekaransa 8, ka giya mana wani abu na ci gaba kwakwara da matasa za su amfana da shi da ya arewa. Babu. Mugu kake ji kenan, mugu ɗan daura. Ni dai yau a addu'a ta a kansa shine Allah ya masa abun da ya mana. Muna nan muna ta lallaba shugabanni, suna ta zaluntar mu, wai ana ta dannan ka a ce me. In Baba Buhari alheri ya mana, Allah ya masa alheri. In mugunta ya mana, kamar mulkin sa na farko ma shine sanadiyan talaucewan su, shine sanadi. Allah dai shine mai talauta, mai azurtawa. Yanzu a mulkin sa shekara 8, mutanen da suka zama fakirai, suka rasa gidajensu. Yanzu a wayata na batta a shago na manta. Jiya ne yake turo min bidiyo daga Zamfara, yace har cikin gari yanzu ake zuwa a kama mutane, a je an yi kidnapping ɗinsu. A cikin gari za a yi kidnapping ɗinka, kuma a cikin gari za a kawo kuɗi, kuma in wanda ya kawo kuɗin ma shi ma sai a kama shi. Ka duba fa Najeriya yadda muke ciki. Wai ana so a ce waɗannan da suke harkar kidnapping ɗin nan ba a san su ba ne? Akwai jirage a Najeriya fa, irin jirgi jet, akwai Concorde wanda yanzu kila an daina amfani da shi. Jirgin nan fa daga nan zuwa Bauchi yana da sensor da abubuwan da duk zai iya ganin abin da ke faruwa daga nan zuwa Bauchi. Muna da bindigar daga nan zuwa Cross za a dinga harba ta, mutanen da suke can duk za a iya kashe su. Me yasa bara ba jami'an tsaro irin wannan abun ba? Saboda yawanci masu irin wannan abun suna da benefit ne. Muna ganewa? Suna da benefit akan cutan talakawa da ake. Ai ta kashe talaka, ai ta kashe talaka. Yau jaki, jaki da ka sani, himar, donki kenan ko? Ai shi sunansa ma ko ta ina bai da daɗi. Jaki, donki, himar, baka ji ba? Shi sunansa ma ba daɗi. Kai ihunsa sanda Qur'ani yace waqsid fi mashik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Jaki malam, jaki a zamanin Sayyidina Umar ya fi mutum a mulkin Buhari yanzu da mulkin Tinubu. Jaki a zamanin Sayyidina Umar ya fi su mutunci. Tunda a zamanin Sayyidina Umar jaki yayi tuntube, yana kuka, yana zuba, aka tambaye shi yace kar ya je lahira Allah ya tambaye shi bai jaki express ba. Mu muka zaɓe su da hannunmu ko? Ka gane, idan ba mun tsaya da addu'a ba, Najeriya kullum kattin azzalume take yayewa. Yanzu ka duba, an ce za a raba wa talaka naira 8,000 8,000 ko? Kuma wannan 8,000 8,000 ɗin, abin da za ka kula, ba fa wai kowa ne ma zai samu ba, a kowanne gida ɗaya ne za a ba mutum 8,000. Yanzu an fasa shi, wai abinci za a siya. To abincin da za a siya ɗin, sau nawa aka siya abinci? Ka duba abincin corona a ciro a ba wa talakawa, haka ya zama tsutsa tsabar muguntar manyan ƙasar nan. Ya Allah, muna kai kukanmu, duk wani babba, kama daga shugaban ƙasa har kansila, inda yana da cutan zai cutar da bayinka, ya Allah, ɗayan biyu, ko ka kashe shi ko ka ɗora masa ciwon da bai warke ba har ya mutu. In dai ya nufin cutar talaka. Yanzu ka san Allah, ba za ka gane yadda al'umma ake cikin babu ba a halin yanzu sai ka shiga ne. Wallahi ana cikin halin ha'ula'i. Waɗannan mutanen da muka zaɓa a rana taliya, ka ci taliya guda ɗaya, yanzu kana ci gasuwa da taliya miliyan. Banda mutuwan zuciyarmu na talakawa, wai a je wajen zaɓe ga wanda ya cancanta a zaɓa, a ɗauki taliya a baka a ce ka zaɓi mutum. Taliya nawa ne kuɗin taliya? Ɗari nawa? Na gari naira 30 ne. To yanzu ka lissafa, ku dinga hango abun fa ƴan uwa.
A wannan shekara 8 ne da aka yi na Buhari aka shiga wannan masifan. To shekara 8 na gaba da zai zo fa, wanda shekara 8 ɗin ma ba su zo ba, wata 2 aka yi, ka duba yadda ake gasa mutane aya a hannu. Litan man fetur naira 640. Haka ne? Wai an ce an cire subsidy don talakawa shahara, an cire, talakawa azaba suke sha. Muna riƙe su, to mu rabu da su mu koma zuwa ga Allah. Kowa ya kama Allah, ka kama sana'a. In giya muku gaskiya, kada kashe zuciyanka wa in baka yi aikin gwamnati ba, ba za ka rayu ba, in ji uban waye. A duniya wanda suke fin kowa kuɗi 'yan kasuwa ne, kowa ya sani. Alhaji Aliko Dangote ma'aikacin gwamnati ne, Bill Gates ma'aikacin gwamnati ne, Rambo Sheikh ma'aikacin gwamnati ne. Ka riƙe kasuwancin kamala, in kana biyo sai ka aikin gwamnati za ka rayu, za ka mutu. Wallahi mutuwa za ka yi. Albashi a biya ka, ka biya bashi, shine kuɗin ai. Kafin watan ma ta ƙare ka cinye bashi, albashin da me da bashi. Ƙasar mu ba kenan Najeriya malam. Nan Ghana mu muka ba su wuta, Ghana da Kamaru a duk bauta angonku haka bai faru ba? Da Allah duk 'yan kamfen ina ba su mana ƙarya da wuta ba? Shi wannan shugaban ƙasan da ya sauka Lusari, wai ya ba da wuta da za a yi a Mambila, ko filin ba a share ba, yadda ka san kare ta cinye zuciyar shi. A Zamfara da ina ana kashe musulmai, ana kashe musulmai, ya je ya ga ana kashe sun ma bai je ba. Wa mu muka zaɓe shi da kuɗinmu da ƙarfinmu da magana a speaker aka zaɓe shi. To shi ya mana wannan sakayyan, wanda kuma ya cire kuɗinsa duk gwamnonin Najeriya ba wanda ba a bashi naira biliyan ba. Duk gwamnonin Najeriya ba wanda Tinubu ba shi biliyan ba. Kuna jin wannan? Don a zaɓe shi. A kawo ƙuri'an ƙarya da gaskiya. Bayan haka aka zo kuma mu talakawan a rumfan zaɓe aka zo sai a baka taliya a canja maka ra'ayi. Suna ƙara gasa mana yunwa, muna ƙara shiga yunwa. Yanzu taliya ne da aka bar guda ɗaya har yau kwana 60 ko 70, ina ga ko da sili-sili kake cin ta ta ƙare. Haka ne? Za ta ƙare. Za ta ƙosar da kai ne? Yaushe ne mu 'yan Najeriya talakawa za mu zo muna da hankali? Na ba da wani misali a baya can. Duk yawan Senate ɗin nan da reps da suke Abuja, malaman addini guda 5 na musulunci da fastoci guda 5 a addinin Kiristanci sun isa su taka musu birki a duk abin da za su yi. Amma an ƙi, ana cusa mana rabuwa da ƙyaman juna da jin haushin juna. Yau aka samu manya-manyan malamai kama daga irin a ce Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ko a samu Sheikh Balalo, a samu Sheikh Dahiru Bauchi, a samu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko a samu Zakzaky, ba su ba ne shugabannin kungiyoyi da za a ce ba? Muna jin maganan su ai, ko ba haka ba ne? A addinin Kiristanci a samu wasu guda 5 su ce wannan man fetur inda ya koma 650 ba su yadda ba, in ba haka ba kaza su yi barazana, za a soke shi ko ba za a soke shi ba? Wallahi za a soke, saboda mutane ne masu mutunci, masu kima a idonmu. To bari ka ji, daga an ga alaman za su yi haka, gwamnatin ne za ta kashe su. Haka ne? Azzalumar gwamnati kake ji. Shikenan daga an ga mutum ya tashi kashewa ne a aikinsu, kaman ba za a je lahira ba. Kaman ba za a je lahira ba. Zalunci. Bayan ba an ce za a raba mutane talakawa biliyan nawa aka ce za a raba musu? Eh? Su kuma gwamnoni biliyan nawa za a raba musu? Ba ku sani ba? Har yanzu bai ishe su ba, ya Allah ka hana ya ishe su. Zalunci bai yi ba. Allah baya son azzalumi. Shikenan yanzu a Najeriya in malami ya fito yana irin wannan maganar nawa, shikenan sai a bi shi har gida a je a kama shi. Ka jima baka kama ni ba. Ka jima. Wai za a tada hankali. Akwai tashin hankalin da ya kai kirkiro Boko Haram da aka yi, muka rayu a cikinta, aka kirkiro koronan ƙarya, Aka ƙirƙiro yanzu gashi nan wasu a yankin nafas. Duk wannan ba masifa ba ne? A bar mu da zaman lafiya ma an hana mu, ga gana mana azaba da kaza, ga kaza, ga kaza, zaman lafiyan ma an ƙi a bar mu. Ba a baka wutan NEPA enough ba, ba a baka security enough ba, ba a baka ruwa enough ba. Me aka a Najeriya ta da kakan, me aka masa wanda yake jin daɗin rayuwa? Me aka maka? Tsakani fa da Allah. To kwantar da hankalinku. Cewa a je a yi zanga-zanga ko a tada hankali ba shi sunna ta karantar ba. Ka koma zuwa ga Allah. Bari in gaya muku addu'o'i guda uku a ci gaba da yin ta. Wallahi duk wani azzalimi a ƙasar nan sai Allah ya karya mana shi. Duk azzalimi. Ka dinga yawan ta karanta Allahumma kfinihim bima shi'it. Allahumma kfinihim bima shi'it akan duk wani azzalimi mu dinka masa wannan addu'an ganda Allah zai karya shi. Ina Goodluck Ebele Jonathan ne? Eh? Ina Samudawa? Ina Adawa? Ina Fir'auna? Ina Hamana? Ina Lamarus? Duk azzalumin shugabanni ne, ina suke? Kaman ba a halicce su a duniyar nan ba. Duk zaluncin da wani zai a duniya ba zai zalunci irin na Fir'auna ba. Haka ne? Har in ka duba gara mulkin Fir'auna ma da mulkin wani. Fir'auna shi bai gana a talakawansa yunwa ba yi. Ba azaban yunwa. Kyanwa, hadisi na cikin Sahih Muslim, kyanwa wata ta rufe. Haka ne? Tara ta abinci ta mutu, annabi ya ce yar wuta ne. Yau yunwa mutane nawa yake kashewa a ƙasar nan? Wai a hakan ana so a samu security, ba a wadatar da talakawa matasa da aikin gwamnati ba? An gane? Salarin da suke zuwa su yi aikin ma an saka wani doka, in baka cika ba salarin bare shi shiga ba, kare shiga, ka je ka riƙe salarin. Ka yi kuɗi ka fi ƙaruna. Sai ma'aikaci ya share kwana 30 yana zuwa aikin gwamnati, kwana ɗaya da bashi lafiya bai zo ba, wai za a riƙe masa salarinsa saboda bai je yi thumbprint ba. Shi lokacin da aikin gwamnati da thumbprint ya kai wannan matsayi? Kuna jin tsoro ko a zuwa kama ku? Ofisa ku shigo, ai suna waje damu. Ku daina jin tsoro, ita gaskiya sunanta gaskiya. Yawwa. Ku tashi ku nemi sana'an yi matasa. In kuna jira wai gwamnati sai ta muku, za ku mutu da zuciyarku a mace. Gaya muku gaskiya. Mu yi ta karanta wallahu ghalibun ala amri. Wallahu ghalibun ala amri. Da kuma rabbi anni maghlubun fantasir. Ai ta kar su burbudawa waɗanda suke zalunta mu nan ganda Allah zai karya su. In sun fi ƙarfin mu, sun fi ƙarfin Allah ne? Sun fi ƙarfin Allah ne? Duk inda ka zaga kukan babu ake yanzu, haka ne ko haka ne? Ka zo da safe ka tsaya ka ga yadda da mota suke zirga-zirga, yanzu mutane da yawa su rufe motocin saboda mai babu, yayi tsada. Tsakani da Allah, duk lokacin da mai yayi tsada kuma komai zai tsada ne. Tun da aka fara mulkin dimokuraɗiyya sai ka samu an fi samun sassauci da jin daɗi a mulkin waye Yar'Adua. In ka cire shi, duk sauran nan da suka yi mulki a Najeriya duk zaluntar mu suka dinka yi. Ba wani abu da suka kawo na ci gaba. Shi wannan kan hatta addini ma bai bari ba. Wai aikin Saudi fa sanda aka cire masa subsidy, a je Saudiya ka duba tsabar dan bakin ciki. Saudiya fa sanda aka cire masa subsidy, babu abun da bai ninka kuɗinsa ba triple. Ana zuwa Saudiya ko miliyan bai kai ba. Amma yau an waye gari Saudiya kafin ka je ka kashe miliyan 3 aikin hajji. Duk wanda ya je aikin hajji a Najeriya wallahi sanda ya kashe ya kusa miliyan 3. Haka ne? Wai aikin addini ma a Najeriya wai sanda aka cire masa subsidy. Wa irin tsinannun shugabanni muke samu? Ya Allah, duk wani shugaba da yake so ya cutar da talakawanka ya takura su, ya Allah ka tsine masa. In mai shiriwa ne, Allah ya shirye shi. Ba ma addu'a, zura ido ko muke. Ba wanda ya ce maka je ka yi zanga-zanga ko ta da hankali, kana da Allah. Haka ne? To Allah kuma baya son azzalimi. Haka ne? Da nassin Qur'ani Allah baya son waye? Azzalimi. Tunda baya son azzalimi, kai ta suburbuɗa masa addu'a ya haɗu da Allah. Wallahi minti ɗaya Allah ya fushi da shi sai ya yi shekara 100 baya cikin walwala. Minti ɗaya.
Yau mutane nawa wanda suna da sana'ansu a kasuwa sun koma bara? Mutane nawa? Mutane na haka muke fita mu je mu zaɓe su da rana da ruwa. Ne kuma suka ci mulki su tausaya mana, amma babu wanda za su zalunta sai mu talakawa. Ya Allah, muna da kai. Da yawan sanatoci, da yawan reps da gwamnoni da sauran talakawan Najeriya, su waye za su ninka wasu sau 100? Yanzu wannan ranar man fetur inda aka samu in billions, da za a ce kowa matashi a Najeriya za a raba masa a bashi ko naira 100,000 ne, zai ishi kowa a Najeriya. Gwamnonin nan, kana so ka ce dukka gwamna a Najeriya babu wanda bashi da miliyan 20 nashi? Babu. Akan naira 100, 100,000 suke jin bakin ciki. Tun zamanin Buhari na farko, tun gullo ake maganan za a yi minimum wage, haka ne? Har yau ba a yi ba a implementing ɗin shi ba. Yau ga nan sanata yana ɗiban miliyan 36 duk wata. Miliyan 36. Furnitures allowance in billions ake biyan su. Biliyan. Biliyan aka bawa guda ɗaya biliyan. Kullum sai ka kashe naira 100, sai ka yi shekara 84 za ta ƙare. Biliyan ɗaya. Babu wanda suke da tiriliyan a Najeriya nan? Baka ji wani ya fi ma ziriliyan? Alwaliyan? Babu mai awwaliyan? Ko gargaliyan? Akwai a ƙasar nan. Abun da yasa Allah ba zai bar su ba akan typhoid da malaria, sai sun tafi England kashe kuɗi saboda suna cutar da talakawa. Yanzu a nan wajen wani sauro ya ce sau 50 bai malaria ba. Haka ne? Shi yasa kuma duk yawanci manyan nan da kai ganin suke zalunta mu, za ka samu sun fi kowa kamuwa da mugayen cuta, ciwon suga, hawan jini, kansa, ciwon zuciya, saboda Allah ya isan talakawa baya faɗi haka banza. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka ya Allah, gashi nan bai wuce wata 2 mun fara ganin kamun ludayin wannan tafiya. Mu da mun ba mu yi ta ba ma. Yawwa, ba mu yi ta ba ma da mun balle. Yawwa, kuma yanzu mu da daga hawa an yi adalci an ji daɗi, wallahi a nan za mu zo mu yi ta addu'a. Tunda ba mu yi ba ma kuma an zo ana so a cutar da mu, ya Allah ka kawo mana canji. Ka kawo mana canji ya Allah. Shine kawai mu yi ta suburbuɗa addu'a mu koma zuwa ga Allah. Amma yanzu haka wani ana nan magana sai ya ɗauko harkan siyasa ya saka a ciki. Ai gara wannan gwamnatin na gwamnati kaza. An gane? Ba a haka a rayuwa. Idan an shiga musifa, komawa ake zuwa ga Allah. An kwana biyu ba a yi ruwa ba ai ko? Amma da aka ce a ji a yi roƙon ruwa, an yi ruwan ko ba a yi ba? Allah nan fa baya gyangyaɗi, baya bacci. Allah nan wadatacce ne. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Inda Allah kowa zai bashi kwatankwacin duniyan nan, kwatankwacin duniyan nan a cike da dalar Amerika. Kowa, aljanu da mutane. Dukiyar Allah in kana ganin ta ragu, in ji Allah, kaman ka ɗauki allura ne ka je ka tsoma a teku ka zare, ka kalli allurar da ruwan tekun ya ragu. Haka Allah wadatacce ne. Kar ka tsaya kana ta magana wa wallahi wane yana da kuɗi, inda gaske wane yana da kuɗi, kuɗin masu albarka ne. Ya kamata da ya ci shugaban ƙasa kowa a Najeriya wadata, amma ga kuɗi ba wadata. Me amfanin kuɗin? Wa an fara mana ƙarya, wai ai su sun zo ne su yi mulki don su gyara Najeriya, ba kuɗin Najeriya za su ci ba. Yanzu daga hawa kuɗin Najeriya nawa aka ci? Ina kuɗin subsidy aka kai su? Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun kuɗin da aka tara su a wata biyu na subsidy irin wannan mulkin ba. Ina aka kai kuɗin? Ina suke? Da shi kenan da aka samu shi kenan harkan security ya gyaru a ƙasa. A Najeriya ne kaɗai fa ɗan sanda zai tare ka yana tukumanka. Who are you? Ka duba takalminsa babbar ya'yansa a waje. Wallahi tallahi sai Najeriya. Ɗan sanda. Ba a wadatar da shi da salarinsa ba. Kaga ɗan sanda ya ƙare aikin gwamnati shekara 30 ba shi da gidan kansa. A ina yake gidan haya? Na faɗa babu ɗan sandan da za a biya shi a wata naira 500,000 salari. Billahi azim in dai ba zuciyarsa kare ya cinye ba ya ci hanci, kuma zai tsaya yi aiki da gasken gaske. Ba a biyan shi, aikinsa risks, bindiga za a bashi, Bindigan barayi tafi na 'yan sandan mu, hukumar mu a ƙasar nan. Mun sani. Sojoji za a tura su je su kwantar da tarzoma. Eh, ka duba yadda soja ya sadaukar da rayuwarsa, shi in ma ya mutu in ma ya rayu duk ɗaya ne a wajensa. Ya shiga jeji, ya shiga ina, za a tura shi ya bi umarni, ya je shi yana harbi, bindigarsa ta naɗe haka. Soja sai a Najeriya. A wadatar da su da kayan faɗa mana, a wadatar da su da motoci mana. Ya kamata duk jami'in tsaro, mu duba jami'an tsaron da suke wasu ƙasashe mana. A kori kura suke shiga? Ba a kori kuma da mota ce a rufe mai kyau da AC ana tafiya, an wadatar da su allowance. Daga nan zuwa Kumo aka tura su a ƙasar waje, daga nan zuwa Kumo ka dawo za ka ji a misali a kuɗin Najeriya 50,000 ya shiga cikin account ɗinka. Sai a tura jami'an tsaronmu a assignment da yawa, wasu suna can a Abuja suna kwance da kattin tumbi. Me ya kai soja ma da katon tumbi? Tsakani da Allah, me ya kai ɗan sanda da katon tumbi? Me ya kai shi? Post ne. Ƙananan ne suke shan wahala. Ƙasar fa haka take, wai kashin dankali ake. Yana can a Abuja yana shan AC, yana juye-juye. Tsakani da Allah adalci ake. Babu inda jami'in tsaro ya halatta yayi tumbi, babu. Tukunna fesili. Sai kaga kai ba ɗan sanda ba, kai ba soja ba, ya ka haɗa gudu da shi sai ka tsere shi. Saboda kullum wai na sama ne yake danne na ƙasa. Na je har Sambisa kun sani, har Fulka, har Goza, har su ina na shiga da'awa na je. Kuma a lokacin ana kitsin Boko Haram, har yanzu an scanning hanyar ɗin. Ka je ka ga soja, wani soja yana tsaye yana kallon nan, yana duba abokanan gaba, wallahi sai fi awa bai motsi ba. A can ne ake da maza, ka je can, can ne za ka ga asali akwai soja a can. To yanzu soja alal misali a Najeriya soja, an gane, a ce bayi da gidan kansa, gwamnati ta gina masa gida na alfarma, har da AC da komi, duk wata kamar yadda ƙasashen wanda suke yi, bai san ya sayi magi ba soja. Ɗan sanda bai san ya sayi magi ba. Don Allah ƙasan nan babu wannan arzikin. Da ganganci ne fa ake bata harkar security a ƙasar nan. Wallahi da ganganci ne. Duk wata 5 a bawa kowanne soja naira 200,000 ko 300, a ce wannan na uniform ne kawai malam. In ka ga soja a cikin uniform mai kyau, mai kyau, wallahi shi wa kansa. Takalmi mai kyau shi wa kansa, haka ɗan sanda. In ka zo harkar security haka fa ake rayuwa malam. To ɗan sanda da safe ya tashi, matarsa da 'ya'yansa bakwai, wataƙila matarsa ɗaya. Na koko babu a gidan, kuma yana morning duty. In ya fito ba sai ya tare kuyin a ta kai plan number ka ya yi upside down. Don plan number ya upside down ya ce a kama ka? Sai ka rayu a ƙasashen Laraba za ka gane cewa akwai bambancin abubuwa da yawa. Su ƙasashen Larabawa duk yanda za ka yi laifin ne za su hana ka su kama ka. Mu kuma saboda ba a wadatar da jami'an tsaron mu ma, Allah Allah suke kai laifin su kama ka. Idan waje no parking ne, sai jami'in tsaro ya laɓe kawai, baka gan shi ba. Kana zuwa da shegiya. Kai fa namiji ne amma ka dawo shegiya. Ofisa dan Allah kai haƙuri, wallahi yanzu na fara a caban nan ko naira 50 bai ba, sai ya ce maka wallahi ba abin da zai raba ku da shi, sai ya kai ka police station. Wallahi kana zaro naira 20 sai ya ce kar ka sake, shikenan ba. Fakat naira 20 ya raba ku da shi. Ka giya min ana biyan salary a wadace, duk wata ya san naira 500,000 zai shigo. Iya kama ka da laifi ko sai ya kai ka inda za a je, za a daina laifin kuma, haka ne? Haba malam. Daga nan zan tuka mota ta har in shiga Abuja. Wannan anaconda da ganta har in shiga Abuja lokaci ko Kaduna ko in ce zan je Kano. Wala in ka zo Rabbula ko motar ka za a gani ko a ganka a ce morning sa. Jami'in tsaro ba, kai fa ba jami'in tsaro an saboda motar ka. Ba za a ce ka buɗe boot ba. Yanzu in miyagun abubuwa ka ɗauka daga nan Gombe har ka kai su Kano an je an ɓoye, haka ne? Kun san me yasa? Ƙasar mu fa sai a hankali. Idan wani babba ne yake da motar aka kama shi da wani miyagun abu, daga Abuja za a yi waya a ce a sake shi ma. Haka ne? Ƙasar tamu kenan. Ni abin da ba mu shawari, mu aje maganan da kayi APC, kayi PDP, ba kayi Tinubu, kayi Tinubu, mu koma zuwa ga Allah mu yi ta addu'a. Wannan halin da muke ciki, mu yi ta addu'a, ba Allah bai manta da mu ba, Allah zai gyara mana al'amari. Mu yi ta addu'a.
Amma ƙasar nan duk inda ke tunanin ta lalace ya wuce nan. Ya wuce me nan. Allah ya wuce nan. Bari buga muku wani misali da ni abun ya faru. Ba wani ba. Irin waɗannan jami'an tsaron ne muke da su, ƙasar mu za ta ci gaba. Yaro fa na bawa ya saya min AC guda shida. Tsabar na yadda da shi ya sayo AC irin Belgium ɗin ne, zai ce min wallahi ya gama musu service. Na ce na ɗaya suka wasu shago na zai ajiye guda huɗu, na sa ya sanya wa mahaifiyata guda ɗaya. Lokacin sa su yi a gida, na ce zai sa su da kanshi, da ya zo su guda biyu ne kawai suke, biyu ba sa yi. Kamar maganin kuɗin da ya karɓa na aiki kusan 90,000, a yi lissafin kowanne za a sayi fayil, za a yi waye-waye. Muna ganewa? Wai shi gadaransa babansa ɗan sanda ne. A sai kafin ni ma ya kai mutane sun fi 30 a layin anguwanmu da anguwanni police station. Na ce masa, amma wannan sunan ka ce a masu kyau ne, kuma kana ta yawo da hankali na sama da wata 2 ka ika zo ka ɗora su. Na tare babansa, na ce masa ɗansa fa na ba shi aiki ya cinye min kuɗi kusan 90,000, bai zo min aikin nan bai masa magana, baban masa ya share ne sama da wata bai kula ni ba. A anguwanmu na abun ya faru. Najeriya fa kenan. Na kira wani mai aikin AC, yana zuwa ya ce ai injunan compression AC ma ba side ɗinsu ba ne, kuma ba nasu ba ne, kuma matattu ne. Sai na ce masa, amma ka ce mai kyau ne? Ce wallahi masu kyau. Na ce nawa nawa za ka ɗauke su? Ya ce ya ɗauke su 15,000, a sha biyar biyar, ba 30,000 ba guda biyu. Ni kuma yana bi na 37,500. Wancan kayan aiki ne na ba shi, kuma kuɗin aikinsa da zai yi ne. Na ce to yanzu za mu yi kakara, ka yadda? Ya ce eh. In ya ɗauke su a 30,000, nawa zan cika masa? 750 ko 7,500. Haka ne? Gani fa ga mata na wani bashi dama ya shigo, ga wani aboki na best friend, ba kun san ogano mu wannan sojan ba, har da shi duk aka yi magana aka. Na ce masa, ni fa ka ganin nan ba na wani kwana, yanda ka ɓata min rai ba zan baka 7,500 ɗinka yanzu ba, sai ni ma na ɓata maka rai. Ban ɓoye ba. A sai da fita kawai sai zo police station nan na Pantami, sai ɗauko min 'yan sanda. Ina zanne a shago ko sai ga 'yan sanda. Ni ga gani a police station na je sasanci ne ko cire wani ko prison. Tun da nake a duniya ba ta ɗauko min 'yan sanda ba sai a rana. Wa sai babansa ne zuga shi ya kai ni police station. Da muka je, ina zuwa na ce wallahi tallahi ba za mu yi magana nan ba, a tura mu kotu kawai. Baban da ya je a tura mu kotu sai ya bugo waya, ya yi wa ma DPO ƙarya. Wasu yi magana DPO wa a janye magana ko a rubuta statement. To bari in ga muku kasan mai take. A rubuta statement sun janye ƙara, amma fa ana cewa in biya beli ₦10,000 na uban me? Kuma a police station ne a inda muke zanne a sama can gashi an rubuta da turanci. Haka ne Najeriya. A saman mu can ga ita an rubuta ba beli 10,000. Haka ne belin kaina a daren. In ya san wata bai san wata ba. Mu mun san manya daidai gwargwado a ƙasar nan. Na tafi police headquarter na giya wani a can wanda muke hulɗa da shi, babba ne, ya kira DPO ya ce yanzu na zo wajen DPO, aka kira baban, a sai baban har ya zunzure da shi da ya zo ya tsaya gaban ɗan kawai, dole sai an ci mutunci na. Kai ne da gaskiya a ƙasar mu, kai ne za a juya kamar baka da gaskiya.
Sheikh Dr. Abubakar Famasi kenan aka saurara yayin da ya fusata ya fito ya bayyana gaskiya a game da halin da mutanen Najeriya suke ciki, duba ga irin wahalhalu na matsanancin wahala da ake fama da shi a Najeriya, wanda wallahi a Najeriya ni na gani akwai mutanen da wallahi su ci abinci sau ɗaya a rana ma wahala yake musu. Wanda magana ta gaskiya idan aka duba shugabannin Najeriya ya kamata su yi wani abu. Mutanen Najeriya suna cikin wani hali, duk wani abu da gwamnati ta sa subsidin ta a ciki yanzu duk janyewa take yi. Wahalhalu suna ta ƙara ƙaruwa, ga mutane ba aikin yi, aikin yi kuɗi, samun kuɗi ya wa mutane wahala. Dole ya kama dole malamin nan ya fusata ya fito ya yi maganganu, mutane su al'umma su san halin da ake ciki. Magana ta gaskiya, duk da an yi juyin mulki a Nijar, irin yacce mutane suke hansashe kamar shugabannin Nijar za su fi na Najeriya tausayin talakawansu. Yanzu idan da Nijar ce take da Take da arziki kamar yadda Najeriya take da shi na albarkatun ƙasa da hanyoyin samun kuɗi da Allah ya hore wa Najeriya. Da Nijar, da shugabannin Nijar sun gyara Nijar sosai, talakawansu sun ji daɗi fiye da yacce yanzu ake fama da shi a Najeriya. Yanzu Bazoum an yi masa juyin mulki a Nijar, duk da cewa wasu suna gani 'yan Nijar ɗin suna, wasu suna ganin cewa baya masa abin da ya dace. Amma wallahi yacce Bazoum ya ɗauko wasu ayyuka a Nijar, idan da na Nijar tana da arzikin da ya kai na Najeriya, wallahi da zuwa yanzu Bazoum mu yacce mutanen Najeriya da yawa suke faɗi, da yanzu Bazoum ya yi wa Nijar ayyuka daban-daban wanda za su sha mamaki, da kuma ya kawo ta sanadiyarsa an kawo walwala da jin daɗi a Nijar. Amma yanzu Najeriya abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa. Allah fatan mu dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu da yake faruwa a Najeriya da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Amin. An je yacce malam ya ba da addu'a, ya ce a dinga yi, Allah in ana yi Allah zai karya a duk wani wanda yake da hannu a zaluntar talakawan Najeriya. To mu dai fatan mu Allah kuma ya gyara shugabanninmu in za su gyaru, in ba su gyaru ba Allah ya canja mana da wasu anda za su yi, mu ma kuma Allah ya gyara zukatunmu mu talakawa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka malamai don wayar da wani da mutane kan akai addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.